عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya jama'a, 'yan uwa musulmi wanda suke tare da wannan muhimmin gidan rediyo na Bakandamiya da gidan talabijin dan da suke gabatar da wannan shiri mai albarka, wato Mimbarin Musulunci, da kuma gabatar da shirye-shirye saboda wayar ma kan al'umma da kuma irin abin da ya shafe su na rayuwarsu. Alhamdulillahi, in an tana dai tun da gabatar wannan azumi muna cikin bayanai ne akan shi wata Ramadan ɗin baki ɗaya. Mun yi bayanai a taƙaice akan hudubar da manzon Allah sallallahu alaihi ya gabatar masahabansa da kuma wasu hadisai da shi manzon Allah din ya bayani akan watan azumi din, da kuma a shi tsayuwa cikin watan azumin da irin yadda take da kuma inda aka samu ta. Mun yi bayani cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu shine wanda ya ga cewa haɗa mutane cikin wannan, a zauna cikin wannan watan a haɗa mutane, to ba ƙaramin alkhairi ba ne ƙwarai da gaske. Shine haɗa mutane aka fara wannan azumi na watan Ramadan a tsayuwa ta qiyamul layli, ko in ce tsayuwa ta salatu tarawih. Wata rana Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya zo masallaci ya tadda mutane ana ta sallah, ana sallar tarawih. Masallaci ya haskake, ga mutane ciki ana sallah, ga limami ɗaya ne masa jagoranci. Sai sannan shi yana khalifa, sai ya wuce wannan masallaci, inda ya wuce sai ya ga mutane ana sallar tarawih, ana karatun Alƙur'ani. In ya wuce wannan masallaci sai ya wuce ga ana ta sallar tarawih. Sai dana Ali radiyallahu anhu yake cewa, kai, yadda Allah ya haskaka mu Umaru kabarinsa kamar yadda ya haskaka mu masallatan mu. Da ana zaune kowa na sallar shi ɗaya, amma shi ne alhamdulillah ya haɗa kan al'umma musulmi, gashi ana wannan sallar tarawih baki ɗaya. Umar, sai na Ali ya ma Umar addu'a ce yadda ya haskaka mana masallatanmu ake wannan salloli, to shi ma Allah ya haskaka masa kabarinsa. Kaga ya ba masa kenan akan haka. Saboda haka sallar nan tana da muhimmanci ƙwarai, ya kamata mu ci gaba da yin ta. Sai kuma nukuda ta biyu kenan zan ce, ko in ce ta uku, shine tunda azumi ya zo dai, duk kwanukan azumi duka baki ɗaya suna da farala, suna da alkhairi, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi ya mana bayani, kamar da muka gabatar can baya. To amma kuma akwai 10 ɗin ƙarshe wadda kusan yanzu ga ta za ta kama ne, muna cikin ta, za ta zo nan gaba kaɗan. To ita 10 ɗin nan ta ƙarshe ana ce da shi ashirin awakhir, 10 na ƙarshe, to suna da muhimmanci sosai. Lalle suna da gara, ana samun alkhairi cikin watan Ramadan duka baki ɗaya. Amma in watan Ramadan in 10 ɗin ƙarshe ta zo, to sai a sake daddagewa. Manzon Allah sallama, shugaban mu Aisha radiyallahu anha ta rawaito, ta bado labari, ta ce manzon Allah sallama in 10 ɗin ƙarshe ya zo yakan tashi bai bacci wannan duka wannan daren duka baki ɗaya, yana falkar da iyalinsa, ya tare iyalinsa duka baki ɗaya, ta sallah, ta addu'a, kuma yana ɗaura gyaftu, ma'ana yana yin ɗamara a wata ruwaya kenan. A wata ruwaya kuma ana abin da take ni yana ɗaura gyaftu, ma'ana yana janye ma iyali, ba ruwan ko iyalin shi bai ba ruwan shi da su a wannan cikin watan 10 ɗin ƙarshe, ibada kawai. Saboda haka ya kamata duk abin da aka ce manzon Allah yayi, to ya kamata mu kokarta, ko da ba mu yadda ya dan ba, mu ƙoƙarin dai mu dan kamanta saboda aiki da sunnar sashi manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam. Cikin 10 ɗin nan na ƙarshe, to akwai ana son mutum ya ƙara kulawa da alkhairi da aikin alkhairi ƙwarai da gaske. Kuma shi manzon Allah din yakan itikafi a cikin 10 ɗin ƙarshe ɗin nan, wannan kwanan 10, to ana son mutum in yana da hali ya yi itikafi, kamar da Allah subhanahu wataala ke faɗa na cewa antum aakifuna fil masajid. To saboda haka kai ma in kana da hali Kai itikafin nan a cikin masallaci, kamar yanzu mutum ya je masallaci ya zauna, aƙallan itikafi ana son ya zama yini da kwana, ko kwana ɗaya, ko kwana 2, ko kwana 3, ko 4, ko 5. Amma in kana so ka cika shi duka baki ɗaya, to ana son kai itikafi na 10, na kwana 10, kai da kamar da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama yayi shi. Shi itikafi sunna ne, kuma yana da falala mai yawa ƙwarai da gaske. Zaka zauna masallaci da niyyar ibada. Malaman fiqh sun yi bayanin sa, sun yi bayanin yadda ake yin sa, sun yi bayanin abubuwan da ake so ga mai itikafi yayi. Na farko dai, bayan kayi niyya, ka je ka zauna masallaci, to za ka yi ta zikirin Allah, ka yi ta yi ma annabi salati, ka ta faɗin kalmar shahada, shine la ilaha illallah, tasbihi da duk abin da ya shafi zikiri dai, karatun alqur'ani. Wa'annan abubuwa su ne ake so mutum ya mai da hankali a kansa. Bai wani abu ya yanke ma duk wata alaka ta duniya, ko da yana da wasu harkoki na kasuwanci, to ba a yin harkokin kasuwanci ana masallaci, ba a fita a gaido mara lafiya. Gaido mara lafiya yana da fa'ida sosai, amma mai itikafi ba zai je gaido mara lafiya ba. Mai itikafi bai zuwa sallar janaza. Sallar janaza tana da lada sosai. Manzo Allah ya gaya mana cewa in mutum ya halarce ta zai samu kiradi, in ya je rakiyar jana'iza zai samu kiradi. To amma mai itikafi ba zai je sallar jana'iza ba, ba zai je gaido mara lafiya ba, ba zai je rakiyan gawa ba, ma'ana rakiyan janaza. A wannan abubuwa su zai ci gaba da karatu. Ba zai ɗauki littattafansa bai daga karatun ilimi, a sai dai karatun alkur'ani. Karatun ilimi ko kaga ba ƙaramin lada ke akwai ba. Saboda haka ba a fita daga masallaci sai dai bisa wannan buƙata ta ɗan adam, a larura wadda za ta hidda mutum ɗan adam, ko bawalinsa ko ba hayansa, to wannan ya iya tafiya yau. Amma dukkan alaƙoƙi na duniya yanke su. Ba a itikafi, ana itikafi wani ya zo ya same ka, ku riƙa hira kuna tattaunawa, ko waya kana buɗe a ta hira da abokai, ko a ɗauko waya a ɗauka a ta dibawa ana shiga abubuwa wanda ba su dace ba ana yi. A'a, mutum kawai ya bashi daga sallah sai karatun alkur'ani sai zikirori. To wannan su kaɗai ne ake so mai itikafi ya kula da su. Wannan shine ake so mutum ya kula da shi cikin 10 ɗin ƙarshe. Kuma ko da baka yi itikafin ba, to in watan azumi, in 10 ɗin ƙarshen sun shigo, to kai ƙoƙari ka ƙara kulawa. In da kana karatun Qur'ani izihi 2, to ya koma izihi 5 ko 10. In kaman kai dama aramma ne, kana yin sauka cikin kwana 2, to yanzu kana ƙarawa kana sauka cikin kwana 1. A dai ƙara ƙoƙartawa cikin azumi, saboda ga 10 ta zo ta ƙarshe wadda ake ban kwana da watan. Mutum ya ƙoƙari ya ƙara zazzage damtse, ya ƙara kulawa da alkhairi, da ba hidimomi za a ce ba a ce ga sallah ta taho sai hidimomin sallah sai ya wace wace. A'a, lalle ne sannan za a ƙara tashi. An gaya mana ma'aiki sallallahu salama yana keɓe kansa ma a masallaci ya yi itikafi ɗin nan. To zaka ga alhamdulillah yanzu saboda halin da muke ciki na yadda zaka ga masallatan nan da an kaurace masu mafi yawa, to akwai masallatai ko da na cikin unguwa ne, ko kuma in ka samu hali, shi dai itikafi bai yiwuwa a cikin gida. Kar mutum ya ce tun da yanzu ba zuwa masallaci, ni bari in yi itikafi na cikin gida. A'a, Qur'ani, nassin Qur'ani ya nuna cewa cikin masallaci ake itikafi, wa antum aakifuna fil masajidi. Yanzu alhamdulillah mafi yawan garuruwan ma gashi juma'a ma ba ta samu ba. Da malamai na faɗa suna cewa cikin littafin fiqh, in har mutum ya san zai yi itikafin da ya kai kwana 10, zai kai sati guda, tunda juma'a za ta same shi, to dole sai cikin masallacin juma'a. To yanzu ko tunda kusan juma'an nan ma ga ta ba ya samu wata ke ba, ai kowane masallaci kana yin itikafin ka, tunda za ka yi itikafin ka, juma'an nan ta zama larura ta samu nan ta ne a masallaci, muna yin sallar azhar ne, to kaga kana yin itikafin ka ko da na kwana 10 ne, ka samu masallaci ka na cikin unguwarku ka zauna ka yi itikafin nan. Wannan yana yiwuwa ƙwarai da gaske. Saboda kamar yadda muke faɗa, cikin kwana 10 ɗin nan manzon Allah ya gaya mana cewa ana iya muwafaka da Lailatul Qadri a cikin wannan kwana 10. Dan ya gaya mana yana cewa lalle ne mu kardaji, mu zaci za mu samu Lailatul Qadri a cikin wannan kwanan guda 10. Cikin kwanan nan guda 10, ko cikin wutiri, ko daren 13, daren 13, ko daren 15, ko daren 23, ko 25, ko daren 27, ko daren 29, dare dai wanda yake na wutiri, to nan ake samu, ake muwafaka da Lailatul Qadr. Malamai na cewa Allah ya sa Lailatul Qadr cikin shekara Da ya tabbatar da ita cikin shekara guda da, amma mafi rinjayen zato, kamar yadda hadisai suka nuna, ana samun ta cikin watan Ramadan, kuma mafi ƙarfin magana ana samun ta da cikin kwana 10 na ƙarshe na watan Ramadan. Saboda haka ake son a ƙoƙarta sosai a cikin wannan kwanuka guda 10 saboda mutum ya dace da Lailatul Qadr ɗin nan. Malamai na cewa in ka tsare jam'in sallah, ka samu sallan asuba a sallan isha'i cikin jama'a, ka samu sallan asuba cikin jama'a, a cikin aka yi muwafaka kuma ka dace da wannan daren na Lailatul Qadr ne, to ka dace da ita. To bari zaka ga alhamdulillah wani za a yi sallan isha'in da shi, kuma a yi sallar tarawih nan da shi, kuma ya dawo gida ka ga kara da wasu nafilfiloli ko da wasu karance-karance ko da wasu zikirori, kaga shi ma ya dace. Insha Allah mutum ya samu haka ya dace da Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ko khairun min alf shahrin, haka Allah ya gaya mana. In kai samu Lailatul Qadr ka dace da ita, to ka samu lada kaman ta ibada shekara 83 da watanni. Kwarai da gaske. A mu al'umma manzon Allah sallama, Allah ya ba mu yan kwanukan mu, yan shekarun mu yan kaɗan ne. Dan yana cewa rayuwar al'ummata amaru ummati ma bayan 60 ila 70. Rayuwar al'ummata daga shekara 60 ne zuwa 70, yake cewa kalla man yajawizu hunna, kaɗan ne ake samu suna ƙetarewa. Za ka samu mutum shekara 60, to daga nan an shiga cikin yanayin littijantaka, zuwa 70 an shiga cikin tsufa, da an kai 80 sai kaga an shiga cikin ilimi. To da ko mutanen da, to za ka ga mutum ya shekara 100 nawa, ya shekara dubu nawa. Gashi Allah na gaya mana annabi Nuhu shi kan shi shekara dubu dubu ya da wani abu, falas fihi mun alfa sanatin illa 50 ama. To saboda haka kaga a shekara 950 ba ƙaramin abu ne ba ƙwarai da gaske. Amma shi kan shi ma'aikin namu, jagoran namu, annabin namu, shi kan shekara 63 ya, amma yake ta rayuwa al'umma shi daga 60 ne zuwa 70, kaɗan ne suke ƙetarewa. Saboda haka, saboda wata rana shi manzon Allah ɗin sallama ya ga wani mutum da ya wajen wata 1000 yana jihadi, ya ɗauki takobi yana yaƙin kafirai. To sai ya mamaki ya ce Allahu akbar, mutum ɗaya ya samu wata 1000 yana jihadi, rana ɗaya ko kai jihadi ba ƙaramin alheri ba ne. Sai Allah subhanahu wataala da yake shi ma'aiki sallallahu da ya koka, sai Allah ya anshi kukansa, sai Allah ya sauka mai da inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Yace tuni na baka Lailatul Qadr, duk al'ummarka a cikin shekara za su samu wani dare wanda ake ce shi Lailatul Qadr. To in mutum yayi ibada cikin wannan daren, to ya yi ibada wancan mutum da ya ta wata 1000 yana wurin jihadi. To wanda ya dace da ita Lailatul Qadr khairun min alf shahr, ya yi wata 1000 yana jihadi. To in mutum ya dace da Lailatul Qadr, to ya samu ya fi wancan wanda ya wata 1000 ɗin can yana wannan jihadi. Saboda haka mun samu Lailatul Qadri saboda manzon Allah sallama ya koka wajen Allah, Allah ya ba mu dare ɗaya wanda in muka samu ibada a cikinsa, hususan muka dace da shi, to mun samu ibada da ta kai ta wuce shekara 1000. Malamai na cewa Allah ya ɓoye Lailatul Qadri ne saboda kowane dare a kula da samun tsayuwa. Da an ayyana ta a ce ai daren kaza ne shi Lailatul Qadri, to da kuwa sai kwanciya tai sai wannan daren sai samu Lailatul Qadri. To amma in dai kowane dare ka kokarta kai sallah cikin jama'a ta isha'i, kai asuba, kai shafa'inka da wutarinka, to insha Allah ka dace da Lailatul Qadri. In cikin azumin take ka tashi cikin azumin kai ƙoƙari ka samu. In ma ba cikin azumin take ba, kowane dare dai muna sallan asuba cikin jama'a, muna sallan isha'i cikin jama'a, muna iya muwafaka da ita in Allah ya taimake mu. Allah ya ɓoye ranar Juma'a. Ranar Juma'a akwai ta sa'a ta ijaba. To kowace sa'a tun daga safe har zuwa dare an ce ita ce, an ce an ɓoye ta ne saboda mu kokarta a ranar Juma'a. Haka Allah ya ɓoye salatul wusda a cikin salloli. Allah na faɗa a cikin suratul Baqara na cewa hafizu ala salawati was salatul wusda wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli, ku kiyaye sallah wadda take mafificiya. To kowace sallah malamai suna cewa ita ce salatul wusda. To amma sai aka ce to Allah ya ɓoye ta ne saboda kowace sallah a kula da ita. Haka Allah ya ɓoye salihin mutum, mutumin kirki, waliyi cikin mutane, saboda a kyautata zato akan kowane mutum aka gani sai a mai zaton shi mutumin kirki ne. Muna fatan a ci riban wannan kwanuka na dare, na daren 10 ɗin ƙarshe, ashirin awakhir min Ramadan, saboda a samu alkhairin da ke ciki. Muna fata Allah ba mu alkhairin da ke ciki, kuma Allah ya taimake mu da kulawa da su, kuma Allah ya taimake mu wannan azumi da muka yi, Allah shi ansa mana. Ga matsalolin da muke fuskanta na rayuwarmu da wannan alloba Da wannan tashe-tashe hankula da muke fuskanta, muna fatan Allah shi mana maganin su, albarkar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wannan gidan talabijin kuma da ke gabatar da wannan shiri, muna fata Allah saka musu da alkhairi, da shi da ma'aikatansa daga baki da Allah ba gidan rediyon kabuli da karbuwa da shi da gidan talabijin din. Muna fatan Allah taimaka mana baki ɗaya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum.
محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد كدت أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم اللقاء بين ذين هنالك.